Masu sauraron mu, barkanku da kasancewa da mu a wannan lokaci. Muna muku barka da wannan wata mai alfarma, wato watan Ramadana. To masu sauraron mu, kamar yadda kuka sani, wannan channel ɗin namu an buɗe ta ne domin kawo rahotanni na musamman daban-daban, musamman ma abubuwan da ke shafan ƙasarmu a wannan hali. To masu sauraron mu, kamar yadda kuke ji ana ta ƙorafi akan wutar lantarki a ƙasarmu, da yanayi yadda kuke ganin wutar lantarki tana tafiya ba yadda ya dace ba, babu tsari, babu wani abun nan a cikin ƙasar mu. To masu sauraron mu, ka kasance da wannan bidiyon kuma kasance ka kalle shi tun daga farko har ƙarshe domin ganin menene dalilin da ya jawo wannan matsala da ake fama da ita na wutar lantarki, domin ganin cewa shin yaya wannan matsala na lantarki za ta kasance, wani lokaci za a ɗauka kafin a magance wannan matsala na wutar lantarki. A yanzu dai muna sa ran insha Allahu wutar lantarki, insha Allahu nan da wani lokaci za a magance matsalar rashin wutar lantarki. Amma to domin kasancewa da sanin halin da wutar lantarkin take ciki da a yanzu wane mataki aka kai wajen yin ƙoƙarin yin maganin wannan wutar lantarki, ka kasance ka kalli wannan bidiyon har ƙarshe. Zai fayyace maka a yanzu ana wane mataki ne akan wutar lantarki, kuma a shin a yanzu na maganin wutar lantarki an kai wane mataki, shin an fara ɗauko hanyar magance shi ko ba a fara ɗaukowa ba. Ka kasance da wannan bidiyon namu domin tabbatar da wannan rahotannin. To bari mu je kai tsaye ga shiga wasu ɗan rahotanni kai tsaye. Wata matsala da 'yan Najeriya ke fama da ita tsawon shekaru ita ce rashin tsayayyar wutar lantarki, abin da ke shafar harkokin yau da kullum da kuma na kasuwanci. Wannan shine matsalar da ya fi damun mu 'yan Najeriya, muna fama da wannan matsalar, kowa ya sani. Sai dai matsalar ta yi muni a baya bayan nan, inda ake samun yawan ɗaukewar lantarki a faɗin ƙasar ko ma rashin wutar na tsawon kwanaki a wasu jihohin, duk da kasancewar ƙasar babbar mai samar da iskar gas da man fetur ce. Lamarin kuma ya zo a daidai lokacin da ake fuskantar yanayi na tsananin zafi, sannan kuma al'ummar musulmai a ƙasar ke azumi watan Ramadan. Wani lokaci da mutane ke buƙatar wuta sosai domin samun kayan sanyaya maƙoshinsu a lokacin buɗe baki. Rashin wutar kan jawo lalacewar abinci cikin sauri, musamman waɗanda aka ajiye su a cikin firij ne. Sai kuma yadda matsalar ke janyo durƙushewar harkokin kasuwancinmu na Najeriya. Wannan abu yana damun mu, yana mana ciwo, sai dai ba mu san yadda za a yi a yi maganin shi ba, amma a yanzu muna sa ran insha Allahu an ɗauko hanyar da za a yi maganin wannan abu. Sannan hukumomi dai sun sha cewa suna aiki domin magance matsalar da suke alakantawa ga matsalar ƙarancin iskar gas da ke samar da kashi 80 cikin 100 na wutar da ke kuma ayyukan masu satar kayan wuta a cibiyoyin wuta da ke faɗin ƙasar. Kar ku manta, a baya ba haka abin ya kasance ba. A baya a watan Nuwamba shekara ta 2022, Najeriya ta iya cimma yawan ƙarfin lantarki mega 4,596.6. To me ya jawo yanzu ba ta cimma wannan abu? Matsalar ta sa mutane da dama nemar wa kansu mafita ta hanyar komawa amfani da wutar sola mai amfani da hasken rana. Wasu kuma suna amfani da injin janareto domin samun ma kansu mafita. 'Yan Najeriya da dama sun bayyana rashin jin daɗinsu ga yadda matsalar wutar ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Lamarin da ya sa wasu 'yan Najeriya zuwa shafuffukansu na sada zumunta domin bayyana yadda matsalar ta kai musu maƙura, inda suke caccakar gwamnati, suke caccakar hukuma tare da neman su yi bayani abin da yake sa ake yawan ɗauke wuta a ƙasar. Amma sakamakon yanayin ƙorafe-ƙorafen da al'umma suka bayyana a social media, a kafafen sada zumunta, wannan ne kuma ya sa za mu duba abin da ke janyo matsalar wutar da kuma hanyoyin da ya kamata hukumomi su bi domin daidaita al'amuran tare da magance matsalar da kuma yawan wutar da ake buƙata a Najeriya ta fitar daga ƙangin na rashin wutar.
Najeriya ta gaza samar da isasshiyar wutar lantarki, ka san dalili? Kasance da mu domin sanin dalili. Injiniya Yabagi Sani, masani kan harkar makamashi, ya ce matsalar rashin wuta a Najeriya ta zama abin damuwa. Ya ce gwamnati ta saka isasshen kuɗin da ya kamata wajen inganta ɓangaren wutar lantarki. Halin da aka shiga da aka cire tallafin mai, gwamnati ba za ta iya fitowa ta ce an cire tallafin da ake bayarwa ɓangaren wutar lantarki ba. Inda yake wata tambaya, kenan gwamnati ta kasa domin ba ta da kuɗin, kuma rashin kuɗin ya sa abin da ke buƙatar domin yin gyaran a ɓangarorin samar da wutar lantarki, in ji shi. Masanin ya ce har yanzu Najeriya ba ta samar da rabin ƙarfin wutar da ya kamata ta riƙa samarwa ba, kasancewar a yanzu tana iya samar da mega 13,000 kawai. Sannan inda ya bayyana adadin wutan da ake buƙata domin samun isasshiyar wuta a ƙasar Najeriya, muna da buƙatar mega 20,000 kamar yadda ya dace. Sannan Injiniya Yabagi ya kuma yi magana kan abubuwan da ke kawo tangarɗa a yunƙurin inganta wutar lantarki a ƙasa. Sannan ya lissafo dalilai biyu da ke janyo wannan matsala: ayyukan 'yan bindiga da ke kai hare-hare kan cibiyoyin lantarki, sai kuma matsalar cin hanci da rashawa inda ake samun kuɗaɗen da ake karewa don inganta wuta ke zurarewa ta wannan hanya. Yadda za a shawo kan matsalar. Injiniya Yabagi Sani ya bayyana cewa akwai hanyoyi da dama da gwamnati ya kamata ta bi domin samar da wutar lantarki mara ɗaukewa. Ya lissafo hanyoyi kamar haka: zuba isasshen kuɗi domin yin gyaran da ake buƙata a ɓangaren lantarki, ƙara yawan iskar gas da ya kamata a yi amfani da ita don samar da wutar lantarki, sannan ƙara ƙaimi wajen ƙara yawan mega ɗin da ake samarwa, sannan maganin matsalar cin hanci da rashawa da ta yi katutu wa 'yan Najeriya. Sannan a cewarsa, matuƙar gwamnati ta warware waɗannan matsaloli ta talaka a Najeriya zai samu sauƙin rashin wuta. Abin da gwamnati take a baya bayan nan gwamnatin Najeriya ta sa hannu kan wata yarjejeniyar gina cibiyar samar da wutar lantarki mai amfani da ruwa da hasken rana da za ta samar da wuta mai ƙarfin mega 20. Shirin samar da lantarki mai ƙarfin mega 300 wani ɓangare ne na ƙudurin Najeriya na komawa ga amfani da makamashi mara gurɓata muhalli. Za a gina cibiyar a Shiroro da ke jihar Neja a tsakiyar Najeriya, kuma zai zama shirin haɗin gwiwa tsakanin kamfanonin NSP da NSIA mai bibiyar harkokin gwamnati a Najeriya. Wannan wani shiri ne na farko na samar da lantarki mai amfani da hasken rana da ruwa, inji Mataimakin Shugaban Najeriya Kashim Shettima lokacin rattaba hannu kan yarjejeniyar. Ya ƙara da cewa shirin zai taimaka wa Najeriya ta faɗaɗa hanyoyin da ke amfani da makamashi. To bacin wannan rahoton, a ranar Laraba wannan mako ne ministan lantarki na Najeriya Adebayo Adelabu ya bayyana cewa ƙasar ba za ta iya ci gaba da biyan tallafi kan wutar lantarki ba saboda tarin basussukan da kamfanonin samar da lantarki ke bin gwamnati. Ya ce basussukan da kamfanonin wuta da masu samar da iskar gas ke bin gwamnati sun zarce naira tiriliyan 3. A cewarsa, ɗaukan matakin ya zama dole domin gwamnati ta samu damar magance basussuka da ke kanta waɗanda ke ƙaruwa. Sanarwar ta Adelabu ta janyo cece-kuce da zafafar muhawara a shafukan sada zumunta, kasancewar har yanzu 'yan Najeriya na fuskantar tarin ƙalubale tun bayan da gwamnatin Bola Tinubu ta sanar da janye tallafin man fetur.
Lamarin da ya jefa 'yan Najeriya cikin gagarumin wani hali na kasancewar tsadar rayuwa.
To masu sauraron mu, ba a iya nan batun ya kasance ba. Za mu dakata a nan ne sakamakon wani ɗan dalili. Ku kasance da wannan channel ɗin namu, ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun rahotannin namu kai tsaye ba tare da jinkiri ba. Muna muku godiya, muna masu alfahari da kasancewa da wannan channel ɗin namu. Muna godiya da kasancewa tare da mu. Mun bar ku lafiya, fatan shan ruwa lafiya.